Gani yanzu abin da yake ta trending kan cewa wai har ka ji dan Allah dan rashin kunya, wai duk malamin da zai ce kada ku yi zanga-zanga ta lumana akan mimbari, ku binciko shi da kan mimbar.
Har yaro ƙarami ya buɗe baki shi wai malamin addini wai in ya zo ya ce kaza akan mumbari, wai a zunguro shi. To sai ka zunguro shi, to wa zai hau mumbarin gobe? Akan wani abin da baka da tabbas akai. Wautar mu ta kai har da za mu iya faɗin wannan magana. To wai duk abin da ake so a ci nasara a kansa sai aka ci mutuncin bayan Allah na kusa da Allah, to ya za a samu nasara a kai?
To, Allah ya gafarta malam, tare da girmamawa, inda rigimar take yanzu shine su waye bayan Allah ne kusa da Allah din. A nan tsallan yake. Lalle taɓa bayan Allah na kusa da Allah iya jawo fishin Allah. To amma su waye bayan Allah na kusa da Allah din yanzu a nan rigimar take. Amma bari in sa ra'ayin waɗansu malaman akan maganar da na yi. Kafin na zo ko haƙuri zan bayar ko janyewa zan yi dai, zan yi magana daga ƙarshe in Allah yadda.
Duk malamin da ya ce yaran nan kada su fito, to kafin su fito ya tashi wani abu, gwamnati ta yi abin da yaran nan suke so. In bai iya ba, to ya
Saboda ka yi wa shugaban musulmi mai daula zanga-zanga kafirci ne, tawaye ne, kuma tawaye ta yaƙi ne, kuma ana kamo wanda ya tawaye a zarta mai da hukuncin kisa da waɗanda suka goyi baya a kashe su. Wannan ina muku maganan daula ta addini. Daula ta me? Ma duk abin da ba addini ake ba, to kuma baka ba shi wannan hukuncin. Allah sa kuna gane karatun. Duk abin da ba addini ake ba, za ka ɗauko addini ko ka zo ka sashi wurin ka ce wai za ka kwanta addini da shi ba. In kai haka, an kai haka kai zalunci. Min su masu mulkin dama sun ce maka mene? Ba addini suke ba. To shi idan wasu ka ce bari su musu zanga-zanga, ka zo ka haramta zanga-zanga da sunan addini, ai kai zalunci. Domin a nan ba mahallinsa ba ne, tunda masu mulkin dama ba mene ba? Ba addini suke ba dama.
Dangane da wannan bidiyon da na yi da wata gaba da na yi wata magana wacce ko shakka babu ta ja hankali kuma kowa ya fahimce ta da mabambancin tunani. Na yi wannan dutin ɗin ne saboda nuna mana cewa hatta a cikin malaman kowa da yanda ya kalle ta. Kun gani cewa akwai malamin da ya kalle ta a matsayin ya san ba da shi ake ba, saboda ya san maganar ba ta nufin kowane malami. Akwai malamin da kuma ya kalle ta a matsayin duka malami ake nufi. To duka ba wannan ba, abin da nake so ne magana akai. Wayannan malaman dukansu malamai na ne, suna da girma duk cikinsu, kai ba ma wayannan malaman ba, kamar irin su Barista Ishaq Rijiyar Zaki, irin su Malam Lawan Triumph, irin su Malam Alƙasim Hotoro, wanda wayannan malaman su ne. To cikin mutum uku nan da na ambata su Malam Lawan Triumph, ba wanda zai kira ni ya ce Abu Salma na kai wata magana sauke ta, na yi musu da shi. Kawai ina zaune in ga Malam Lawan Triumph ya kira ni ya ce Abu Salma akwai wata magana da kai Malam Lawan Triumph ne, sauke maganar nan. In ce da shi mai dalili, ya ce ba zan faɗi dalilin ba ka sauke, wallahi zan sauke, ba sai ya ban dalili ba. Balle wa'annan malaman iyaye wanda kafin a haife ni suke bin wannan hanyar. Ina ganin irin maganar da Sharfaddin ya faɗa, ice tsoho ko ubanmu ne lokacin da yake maganar jam'iyyar matasa. Bai kamata ni Abu Salman ɗauka har da babana yake ni, duk da babana tsoho ne. Baban Sharfaddin ma tsoho ne, bai kamata kai adalci ka ce Sharfaddin har babansa yake nufi ba. Ka san tsofaffin da ake magana. Saboda haka, amma tsohon azzalumin dama zai ce da shi ake. To saboda haka lokacin da mutum yake zargin ulama usu, wanda ba Abu Salma ba ne ya ambace su, annabi yayi magana akan ulama usu. To kaga in baka cikin ulama usu, ko tsine musu ne ka san ba ta haife ka ba. Ko tsine musu ne ba ta haife ka ba. Saboda haka wayannan malaman manyan malamai ne, ko akan gaskiya na fahimci ina kan gaskiya suka mun raddi akan wannan gaskiya, ba zan iya dawo in musu martani ba, saboda sun wuce in ja da su. Saboda haka abin da nake so ni in faɗi shine duk maganar da za mu faɗi bayan wacce muka faɗi wacce za mu faɗi nan gaba, to siffa muke faɗi ba suna ba. In baka ciki ba ta haife ka ba, ba ta haife ka ba. Inda a ce wani ne yi maganganun da malaman nan suka yi, na ji gaɓoɓin da nake ta cewa, amma wallahi ba zan iya ba da amsa akai ba. Saboda in na ba da amsa akan maganar Dr. Sani, Dr. Bashir, Dr. Abdullah Gadon Kaya, ainihin ji kunya ma. Ko da ku a ce aya zan ba su amsar da ita, na yi tsananin in zo ina ba su amsa. Saboda haka ulama usu muke magana. Wannan shine gaskiyar magana, amma dai ka kalli abin da malaman da suka faɗi, idan ni an ce na yi tsararo, Yanzu ga wata cikin malamai nan da na kawo wanda su sa'anninku ne. To su ya aka suka fahimce ni? Su ya aka suka fahimce ni? Ya kamata gaskiya mu girmama adalci da kuma yi wa ɗan adam uzuri. Abin da na so ku yi, na so malamai su yi amfani da wannan damar, kamar yadda na ga yau ɗin nan wani limami ya yi Abuja, sai ya amfani da wannan maganar tawa, sai ya ja hankalin shugabanni, ya ce musu mu kuke cewa mu kwantarwa da matasa hankali in kun zalunce su, sun fara gajiya, sun daina jin maganar mu, ku tayi ku gyara. To wannan abin ya kamata wannan malaman da suka yi taimun raddi, kuna tsammanin da haɗa baki suka yi magana akan tsadan masara ba sai an fi jin su ba? Sai ku yi ma amfani da maganar da na yi, ku ce to yaran nan mu muke cewa su bari, idan kuka ci gaba da yin ba daidai ba za su gaji da jin maganar mu dan an fara zuwa gurin, kaga za su ankare. Ni ina ganin kamar ma ya fi kusa da daidai. To saboda haka mu ra'ayinmu shine muna girmama malamai, malamai iyayenmu ne, kuma ba za mu iya da abin da suka faɗi ba. Kuma kowane bidiyo ne duk cikin malaman nan ɗaliban kuma su malam Lawan Triumph in suka ƙyale suka ce abu zama sauke bidiyon nan, wallahi zan sauke, ko minti ɗaya ba za a yi ba. Girman ku ya wuce haka a gun. Amma dai ulama usu annabi ya yi magana a kansu, kuma ku kuka koya mana hadisin, in kuma bai inganta ba ku gaya mana.